540 a faɗin ƙasar nan. Kasance cikin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya daban-daban ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo www.arewaradio.com. Kuna kuma iya sauraron mu tare da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1. Arewa Radio mai tafiya a daidai da zamani.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa a yau ne Muhammad Abacha zai san makomarsa yayin da kotu za ta yanke hukunci kan ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP. INEC ta bayyana cewa 'yan siyasa masu sayan katin zaɓe na dindindin ba za su iya tsallake tsarin na'urar BVAS da tasirinta ba. 'Yan bindiga sun ƙone waɗansu kotuna guda biyu cikin sa'o'i 24 a can jihar Imo. A ƙasashen ƙetare kuwa, Rasha za ta aiki da mawaƙa da makaɗa fagen yaƙi da take yi da Ukraine. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Litinin, wadda take zama 25 ga watan Jumada Ula shekara 1444 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Hakan kuwa ya yi daidai da 18 kenan ga watan Disamba na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyata zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a Kano, Muhammad Sani Abacha, zai san makomarsa a yau yayin da wata babbar kotun tarayya da ke Kano za ta yanke hukunci kan shari'arsa. A yau ne kotun za ta yanke hukunci a ƙarƙashin mai shari'a AM Liman bayan ɗage zaman tun ranar 20 ga watan Oktoba na shekarar 2022 da muke ciki. Idan za a yi tunawa, dan marigayi shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya yi karar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jam'iyyarsa ta PDP a kotu kan hana shi takarar gwamnan Kano a zaɓen shekarar 2023. A wata takarda da aka gani ta karar, Abacha yana roƙon kotu ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani da aka gudanar a Kano bayan da ya cika sharɗan dokar zaɓe ta shekarar 2022 da aka yi wa gyaran fuska kuma ya samu mafi yawan ƙuri'un da aka kaɗa.
To nan kuwa kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC mai kula da shiyar masarautar Rano a jihar Kano ya ziyarci fadar mai martaba sarkin na Rano domin neman tabarraki kafin fara aikin da kwamitin jam'iyyar wanda aka dora masa tare da 'yan kwamitin. An dai gudanar da wannan ziyara ne ƙarƙashin jagorancin shugaban masu wurin jaye a majalisar wakilai ta ƙasa Alhassan Ado Doguwa, wanda suka kai ziyara ga mai martaba sarkin na Rano a ƙarshen mako, inda kuma yayin ziyarar Alhassan Ado Doguwan ya tabbatar da cewa sun je fadar ne domin neman tabarraki kafin fara wayar da kan masu zaɓe game da sabbin dokoki da kuma abubuwan da za su baiwa jam'iyyar APC nasara a zaɓen da ke tafi na 2023.
Allah ya taimaki sarki, mun zo ne a bisa umarnin mai girma gwamna domin mu tuntuɓi masu ruwa da tsaki da suke wannan yanki ta yadda za a samu makama ta wayar da kan jama'a kuma jawo hankalinsu a nuna musu abin da ya kamata a yi wanda muke ganin shi ne zai zama alkhairi ga al'ummar da suke jihar Kano da wanda suke wannan yanki. Mun zo wannan guri ne domin mu fara daga uba, mu sanar da shi ga mu za mu shiga masarauta, mu tuntuɓi mutanenmu, a wayar musu da kai yadda salon zaɓe zai zama da tsare-tsare da suka fito sabbi na canji na ƙa'idoji da ake zaɓe da shi yanzu da ake zaɓe da na'ura.
Shi ma a nasa jawabin, jami'in yaɗa labarai na kwamitin kuma ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da Garin Malam, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, ya shaidawa sarkin cewar suna da aniyar tabbatar da ganin cewar jam'iyyar APC ta samu nasara da kuma aniyar gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa kuma ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na kishin sabbin masarautu da aka samar.
Wannan kwamiti ne wanda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kafa, masoyin masarauta guda huɗu sababbi, dama muna da guda ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Shi ya kafa wannan kwamiti na ganin cewar jam'iyyar APC a iya bakin yi a ga cewar gwamnatin jihar Kano ta koma ƙarƙashin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, don ya zama cewar wannan masarautu namu sun ɗore, sun ci gaba. Babu wani abu da za a iya gabatarwa ba tare da an zo wannan fada an nemi tabarraki da addu'a.
Daga ƙarshe, mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa, ya yi wa kwamitin fatan alkhairi da fatan samun nasara a ayyukan da ya sa gaba.
Da ƙara godiya ya Allah maɗaukaki a bisa wannan rana da ya nuna mana da kuma farin ciki a bisa wannan ziyara da aka kawo mana da girmamawa da yi mana bayani na manufofi da aka sa a.
Yayin ziyarar dai, kwamitin na tare da daukacin mambobinsa da kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC da ke yankin masarautar.
A wani labarin kuma, shugaban jam'iyyar APC a jihar Jigawa, Alhaji Aminu Sani Gumel, ya yi kirarin cewa daga farkon shekarar 2022 zuwa yanzu kimanin mutane 20,000 ne suka shiga jam'iyyar daga manyan jam'iyyun hamayya daga sassa daban-daban na ƙananan hukumomin jihar 27. Gumel, wanda ya samu wakilcin shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Babura, Isa Obala Ginya, yayin wasu taruka na gangamin karɓar wasu tsaffin shugabannin ƙaramar hukumar da kuma jigajigan 'yan siyasa daga NNPP da PDP a ƙarshen mako, ya sha alwashin mai da jam'iyyun hamayya fanko domin kaiwa ga nasara a zaɓukan da ke tafe, yayin da jam'iyyar ke karɓar sabbin mambobi kusan kowane wata. Ya ƙara da cewa jam'iyyar na ci gaba da ɗinke duk wata ƙofa ta samun baraka saboda ayyukan da gwamna Badaru Abubakar ya gudanar a jihar.
Wa'anda yake mun san su ba tun yau ba, dama wani kuma su ne matsalar mu. Alhamdulillah, yau sun zama namu, domin kowa ya auna ya san cewa in dai dan Allah yake dan mutanensa, to an yi abin da ya kamata a zo a tafi. A kiyasi mun karɓi yan jam'iyya daban-daban sama da 20,000. Wannan shine gaskiyar magana daga farkon wannan shekarar ta 2022 kawo yau, domin a kowace kusan kowace lokal gaman karɓa ake, har ana gobe zaɓe mun ƙofa, har ranar zaɓe ma duk wanda zai higo ya higo, ƙofa abu da suke.
Da yake nasa jawabin, mai masaukin baki, shugaban ƙaramar hukumar Babura, Lawan Ismail Murka, ya ce jam'iyyar APC za ta mutunta sabbin mambobin nata tare da yin kira ga su da su yi aiki tare domin ciyar da jihar Jigawa gaba.
To nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa 'yan siyasa masu sayan katin zaɓe na dindindin daga hannun al'umma da nufin murɗe zaɓe na shekarar 2023, hakan ba zai amfanar da su komai ba, domin ko yunƙurin nasu zai tashi a banza. Kwamishinan na INEC na ƙasa Festus Okoye ya bayyana cewar tsarin amfani da na'urar BVAS wajen tantance masu kada ƙuri'a a shekarar 2023 zai gano tare da kawar da dukkanin bayanai na mutanen da ba su ne asalin masu katin da suka gabatar ba. Wasu kungiyoyi dai masu zaman kansu guda biyu da suka haɗar da ƙungiyar dattawan Arewa da ƙungiyar Serap sun yi zargin cewar 'yan siyasa na sayan katin zaɓe daga hannun talakawa masu kada kuri'a domin yin magudi a zaɓen da ke tafi. Sai dai kuma Festus Okoye ya bayyana cewar bayanan tsarin da ake amfani da suna tasirin na'urar ta BVAS zai hana dukkanin wannan yunkuri nasu ya nasara. Yana mai bayyana cewa hukumomin tsaro na da alhakin tabbatar da ganin sun bibiya tare da kama irin waɗannan mutane domin gurfanar da su a gaban shari'a.
Wasu da ake zargi ɓata gari ne sun yi ajalin mutane uku a Adaka da ke wajen garin Makurdi a jihar Benue. Al'amarin ya faru ne a ranar Juma'a lokacin da wasu suka mamaye yankin, inda suka farwa masu gonaki. Wasu daga cikin mazauna yankin sun yi amanna cewa harin na ramuwar gayya ne kan kashe wasu shanu da suka lalata gonakinsu. Mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman harkokin tsaro, Kanar Paul Hemba mai ritaya, ya ce an gano gawarwakin ne a ranar Asabar.
To nan kuwa, waɗansu 'yan bindiga sun bankawa kotun majistare da ke Owerri, babban birnin jihar Imo, wuta. Bayanai dai sun bayyana cewa an kona kotun ne a yammacin jiya Lahadi.
Kawo yanzu ko ba a tabbatar da asarar da aka fuskanta ba sanadiyar al'amarin. Al'amarin da yana zuwa ne kimanin sa'o'i 24 bayan da wani makamancin aka kai hari wani makamancin wannan wanda ya faru a babbar kotun karamar hukumar Orlu ke jihar ta Imo, inda waɗansu 'yan bindiga suka kona ta a ranar Asabar da ta gabata. Rundunar 'yan sanda a jihar Imo dai har yanzu bata ce komai ba kan al'amarin.
Wani ɗan majalisar tarayya daga Bauchi ta Arewa, Adamu Bulkachuwa, ya ce sabon tsarin ƙayyade yawan kuɗaɗe da za a iya cira na babban bankin ƙasa CBN zai matuƙar tasiri a zaɓen shekarar 2023. Ya ce manufar babban bankin zaki tasiri ne sosai duk da cewa CBN ya ce ba shi da manufa ta siyasa. A farkon watan Disamba ne CBN ya umarci bankuna da su tabbatar da cewa kuɗaɗen da mutane da kamfanoni ke cirewa duk mako ba tare da izini na musamman ba bai wuce naira 100,000 da naira 500,000 ba. Sai da Bulkachuwa a ƙarshen mako ya ce sabon tsarin na CBN yana da matuƙar tasiri ga ƙasa baki ɗaya, kuma yanayin siyasa kan yi tasiri ko a ina, saboda haka zai shafi dukkan harkokin yau da kullum, ciki har da zaɓen da ke tafe.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 a dakacin.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Rasha ta ce za ta tura makaɗa zuwa filin daga a yaƙin da take yi da Ukraine domin ƙarfafawa dakarunta. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar ce ta sanar da kafa bataliya a baya-bayan nan, tana mai cewa za ta ƙunshi mawaka da kuma makaɗa. Haka kuma wasu bayanai sun ce ministan tsaro na Rasha Sergei Shoigu ya kai ziyara fagen yaƙin a Ukraine. Sanarwar da ta fitar ta ce ministan ya yi magana da dakarun a wani sansani.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Da ƙungiyar masu sana'ar hada-hadar kuɗi ta POS da kuma wakilan bankuna a ƙasar nan na fatan babban bankin ƙasa CBN zai sauya sabon tsarinsa na takaita fitar da kuɗaɗe kafin karewar shekarar 2022 da kuma shiga sabuwar shekara. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Victor Olojo shi ne ya bayyana hakan a zantawa da manema labarai a ƙarshen mako. Ya ce majalisar dokoki ta ƙasa ta yi alƙawarin tattaunawa da gwamnan bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele domin ya gyara tsarin. Sabuwar tsarin dai da aka bijiro da shi daga bankin ƙasa na CBN na ƙayyade yawan kuɗaɗen da za a riƙa cirewa daga asusun bankuna, inda a kowane mako daidaikun mutane za su cire 100,000, yayin da kamfanoni za su riƙa cire naira 500,000. Al'amarin da ya haifar da cece kuce tare da mai da martani daga sassan ƙasar nan. Sai dai da yake bayar da ƙarin haske akan al'amarin, Olojo ya bayyana cewar tabbacin da CBN da majalisar dokokin ƙasar nan suka bayar na cewar za a tabbatar da ganin an samar da matakai da suka kamata ga masu hada-hada kuɗin ta POS, inda tsarin ba zai yi tasiri ba tare da samar da sassauci akan shirin da aka samar.
Za ku saurari labarin wasanni.
Kasar Argentina ta lallasa Faransa da ci 4-2 a bugun da kai sai mai tsaron raga bayan wasan ƙarshe da suka buga da yammacin ranar Lahadi, inda Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 a Qatar.
An tashi wasa da ci 2-2, inda bayan ƙarin lokaci aka kammala 3-3, al'amarin da tilasta shiga bugun da kai sai mai tsaron gida domin tantance wanda ya nasara. 'Yan wasan kudancin Amurka sun samu nasara ta hannun kyaftin ɗin su Lionel Messi, wanda ya zira ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron raga. Nasarar ta sa Faransa ta zama ta bayan da ta lashe kofin na ƙarshe a Rasha a shekarar 2018. Italiya da Brazil su ne sauran ƙasashe biyu da suka samu nasara a sauran matakan gasar.
To mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanin su.
Tun da farko an ji cewar Muhammad Abacha zai san makomarsa a yau yayin da kotu za ta yanke hukunci kan ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP. INEC ta ce 'yan siyasa masu siyan katin zaɓe ba za su iya tsallake tasirin na'urar BVAS ba. 'Yan bindiga sun ƙone wasu kotuna biyu cikin sa'o'i 24 a jihar Imo. Daga ƙetare kuwa, Rasha za ta aiki da mawaƙa da makaɗa fagen yaƙin da take yi da Ukraine.
Inda ta yi siriri ta nan take tsinkewa. Inda ta yi siriri ta nan take tsinkewa, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Kolawa Leomoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.